Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Usman Muhammad, kamar yadda kuka sani, daga nan tashar Malmana TV. A bidiyon mu na yau zan nuna muku wani muhimmin setting a cikin WhatsApp wanda na tabbatar da cewa zai burge mutane da dama saboda irin amfanin da yake da shi. Zan nuna muku wata hanya da za ku bi ku saka wayanku, ku saka WhatsApp ɗinku ya dinga yi muku reply a yayin da wani ya muku magana a daidai lokacin da ba kwa online. So da dama zaka ga mutum yana da waya biyu, to ɗayan zaka ga Android ne, ɗayan kuma ƙaramin waya ne na kira. To sai ka ga kowa da ya san Android baya irin riƙe caji haka sosai. Wani lokacin wayanka cajinsa zai iya karewa, ka ajiye a filin caji, kuma wani sai ya yi ma magana a yayin da yake da matuƙar buƙatar ka, kai kuma alhalin baka hau online ba, wayan ka yana gurin caji. To wannan bidiyon in ka fahimce shi, ka kalle shi daga farko har ƙarshe, zai baka dama ta yadda za ka ajiye namban ka na ƙaramar waya a cikin wannan WhatsApp ɗin. Misali, idan mutum ya yi maka magana a WhatsApp lokacin da baka nan, sai WhatsApp ɗin ya mayar masa da reply ɗin cewa wane fa baya nan, kai haƙuri, amma idan har kana da, idan har misali idan ka matsu da shi, kana son ka yi magana da shi, ga wannan numban ka kira, za ka same shi a kai. Kaga wannan hanya ce da mutum zai iya tuntuɓanka a daidai lokacin da baka online ma kenan. Na tabbatar da cewa wannan hanyar za ta yi wa mutane da dama amfani, musamman 'yan kasuwa. Idan wannan bidiyon ya burge ka, dan Allah ka taimaka ka danna mana liking, sannan kar ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa idan za ka riƙa samun sababbin bidiyoyinmu da zaran mun ɗora. Shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari sai ka buɗe WhatsApp ɗinka, wato business WhatsApp. Kana buɗewa kamar haka, can sama za ga inda aka yi dot dot guda uku, sai ka danna a kai. Yana buɗe ma kamar haka, sai ka zaɓi layi na farko inda aka rubuta business tools, sai ka shiga ciki. Kana shiga ciki, a nan za ka ga inda aka rubuta reply automatically, sai ka danna a kai. Kana dannawa, a nan ne za ka saita abun da kake son WhatsApp ɗinka ya mayar wa wanda ya yi maka magana a yayin da baka online, kamar da yadda muka yi magana a farko. Da fari settings ɗin da za ka yi, wannan makunnin da kake gani, sai ka danna shi ya yi on. Kana buɗe shi kamar haka, sai ka taɓa ɗan alaman alƙalamin nan, wato wannan alƙalamin, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa, a nan ne za ka yi editing, ka cire rubutun nan, ka rubuta abun da kake so, ko da wani yare kake magana. Yanzu misali bari ni in saka abun da nake son message WhatsApp ɗina ya dinga yin reply a yayin da aka mun magana a lokacin da bana online. Bari mu rubuta. Ok, kana gama rubuta abun da kake son WhatsApp ɗinka ya mayar, sai ka danna inda aka rubuta OK. Kana danna alaman OK, nan ƙasa shi kuma zaka ga ya bada, zai tambaye ka zaɓi, sai ka bar shi kawai a inda ka same shi, always send ɗin nan. Sai kuma ka zo ƙasa, shi ma ka bar shi a inda yake kawai already, sai ka danna saving a can sama. Kana danna save, shikenan, sai ka fita. Ok, bayan ka gama yin duk wa'annan saite-saiten, misali yanzu bari in je in yi, misali yanzu wannan ɗayan waya na ne, ko kuma in ce wayar wannan mutumin ne da zai yi ma magana a WhatsApp. Misali sai mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu kamar haka. Bari mu nemo contact ɗin, sai mu rubuta misali assalam.
Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi nan automatically yayi reply. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ga rubutun "Barka da zuwa tashar Malmana TV. A halin yanzu ba ma kusa, amma da zarar mun dawo za mu tuntuɓe ka. Da fatan za ka ajiye sakonka." Yawwa, yanzu misali idan kai ɗan kasuwa ne, ka gane, kana buƙatan waya biyu dole, saboda yawanci yanzu dai kasuwanci yana online. To za ka ga wani lokacin mutane suna buƙatar ka, amma kuma da zaran sun zo za su ma magana, kuma a lokacin zai kasance kana offline. To za ka iya rubuta numban ka na ƙaramar waya a nan. Da zarar mutum ya yi maka magana, to kai tsaye WhatsApp ɗinka zai mayar masa da reply akan cewa baka nan, amma ga wannan number, ya kira ka, zai iya samun ka akan wannan number. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Ina tunatarwa dai har yanzu, idan baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.